Ne.
Alhaji, ai shi ne.
Hauka cewa iyaka?
Ai haka ya
Naira, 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 naira,
Kai, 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 fito, fito, ka wani abu.
naira,
To da shi da Allah.
naira, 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 Yeho!
Kai. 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 Kai.
Naira,
Ka tarere shi mana.
naira, naira,
Mu je, daga shi, daga shi.
naira,
To tura shi.
naira, naira, naira,
Da Allah mu je gidan mahaukata.
naira,
Mu je gidan mahaukata mu je kai mu shi gidan mahaukata.
naira, naira, naira.
Ku fito da shi a hankali.
To kai ta to mana.
Ku ba hankali ga ku mishi rauni man kuma. Ka Allah ya sauwaƙe.
Naira.
Ku ba hankali fa, ku ba hankali fa. Kan ku fasa gilas ɗin, ku ba hankali. Ku mu je ciki da shi to.
Kai, wai ala kudana.
Ku bi ku dinga abin nan kamar abin nan kuna ku bi amma ku dinga wannan. Ku zo ku riƙe shi a nan, ku riƙe shi.
Zauna da shi, zauna da shi, zauna da shi, zauna da shi.
Assalamu alaikum.
Naira.
Na gajiya, lafiya, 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 lafiya.
Lafiya da godiya. Lafiya lafiya. Lafiya da godiya.
Sannu. Na sawaye.
Naira.
Sai ne wallahi na zo shi da zan da shi a cikin wannan hali.
Haka ne.
Saboda haka da dinga yawo cikin mutane, yaran nan suna tsokanar
Eh,
Naira.
suna jefe jefe na wani abu.
haka ne.
Gwara a zo aje shi a nan gidan don ɗan taimakon Allah ya sa abin zai zo sauƙin Allah da sai ya samu sauƙi.
Allah gaskiya ne.
Saboda ka bar mahaukaci na wannan yawace yawace ma da sauransu ba ya taimako.
Ba shi da ai irin wannan kare ya fi alheri da zamansu a cikin jama'a.
Saboda haka yanzu abin da yake akwai ni da Allah yawa.
Eh, kare sun ya fi kyau.
Yanzu so muke mu je ajiye shi a wajen yawa.
Allah sawaye. Sai a ƙoƙari a shiga da shi ciki.
To ku tashi mu je.
Sai a shiga da shi ciki.
Bismillah.
Da yawon koma cin bani. Rike shi.
Yana ku bi abin yake nema ya gagare ku da Allah.
Naira.
Ko kuma tafi da shi.
Sai a shiga.
An zai ku da sauri mu je ko?
Eh. Zauna da shi. Da tsawon nasa ba wannan sai dai kawai a kamanta.
Ku kuso shi.
Na sawaye. Na sawaye. Na sawaye. Na sawaye.
Yo wai mai ma ita ba za a buga ba, ni ba zan buga kuɗin ba ma tukuna. Ai da ni sai buga kuɗin. Sai buga kuɗin. Tunda ni ai ina da inji, akwai inji. Naira! Naira! Hajiya! Hajiya! Kan miliyan 10 na. Yawwa!
Kun haihu ko? To sannunku da zuwa. Sannunku da zuwa, sannunku da zuwa na ce. Yawwa, eh, ai yayi aure. Yayi aure, yayi aure sosai sosai. Ah, kishiya. Kishiya. Na wuce. Wai ba ki zo ki girkin ba ne?
Aikin ko da za su zo bana nan ki ce kar su yi, wanda aikin da suka ya isa haka. Sun sa ki ce ya ce kun sa ganda.
To mai gida.
Eh, komai sai an yi ganda abu ne, me za a cuta kuma a jikina nawa ne da me da ni? Dan abin da za a kuma samu kafin Allah ya kawo mana ruwan damuna kuma aikin ya gagare ni sai mai babban ƙarfi kuma sannan shine za a yi min shakiyanci yau a zo gobe ki zuwa. A bashi ya ishin haka, ki ce ya isa haka.
To.
In na magana ce na cika surutu.
Allah dai ya sa kar ya zo ya huce a kaina. Don wayannan masu aikin sun taɓa ni.
Ni dai ba zan shiru da bakina ba. Ke bai bai?
Mai gida, san da zuwa.
Ya ji haka ake ce da ke bai bai ma yanzu ko tabarman da ake saka kuma in na zo in zauna sai kullum na zo na roki tabarma sai ka ce bako.
Ya haƙuri, san da zuwa.
Haba.
Mai gida, ya haƙuri.
Ne
Allah ba ka haƙuri, zauna zauna.
ne ba ruwa na in faɗa na tashi ba wani wallahi ba da gefe.
Allah ba ka haƙuri.
A ba na rarauka da amarya da ba abba ya shekara 100 ta haka ne wayo Allah.
Ya haƙuri to, ya haƙuri yanzu dai.
Lokacin faɗan nawa ne yayi.
To ya haƙuri.
To mutum ya samu shekaru kamar ni bai faɗa ba ba zai fa kenan haka zan koma ban faɗa ba wato.
To yanzu dai ka yi haƙuri mai gida. Ina wuni?
Bai bai din zan rinka cewa.
To mai gida, ya haƙuri dai, san da zuwa.
To na haƙura. Dama inda mutane ba su fahimce ni ba kenan ake zalunta ta. Duk faɗan da nake yi da hankali na bai taɓa bata ba. Kuma ban taɓa riƙe mutum a zuciyata ba. Duk faɗan da za mu yi da mutum baya zuciyata riƙe shi ce kuma Yohanna akan amma in ne faɗan nan shikenan alhamdulillah ni ba zan samu ciwon kai ba, ba zan samu wata matsala ba.
Mai gida ai na ƙwarai.
Baki kin ga cikin shigowa ta ina faɗa masu aikin nan na ce su tsaya haka in sun zo ki ce na ce a bari ya isa haka.
Eh, to zan gaya masa.
So yawwa so nake dama dan abin da yake hannuna na aikin in samu in je gida abin ni in dubo su.
Mai gida, gida za ka tafi?
Eh,
Yaushe za ka dawo?
in na ga da yayi kin san tafiya in zaka tafi kai ne da ita. In ka tafi kuma sai dai san da na zo ko in kwan ko ba.
To mai gida in bi ka mana mu tafi tare.
A'a, idan na je na dawo ke kuma an kwan bi sai ki shirya ki je ki gaishe su.
To shi kenan.
Amma duk mu ranka ya mu tafi to mu bar gidan ba kowa. Ka musifa yanzu ba sai wani zo ya ɗebe mana wannan rumbun na same shi. Ba na nan ba kya nan to ba sai ki kara ki ce ba rumbuna.
Gaskiya fa haka. Haka ne.
Wala rumbunan ma sai wani dan wafi zai kwashe. Ki zauna kina nan.
To, idan ka dawo an kwana biyu ni kuma sai in je.
Ehe. In na yau kenan. Ni kuma in kika tafi kin ga ba ina nan ƙofar gida kullum.
To shi kenan, ka gaggaishe su.
To.
Ka gaishe. Hanya.
Amma da amin.
A dawo lafiya.
In na tafi da yanzu zuwa an yi sa'a sarkin tashan nan mutumi na ne. Wala da ya gani sai ku tsare gidan gaba ga malamin Mamman ne za shi binni.
Ai malamin magana da mutunci a idonsa.
To ai har abada kakka riƙa nunkufurci kai farar farar da jama'a.
Ƙwarai.
Wallahi da na yanzu daga nan na tura ni shi a je a ce a tsare min gidan gaba a tasha. Wallahi sarkin tasha ba mai shiga gaban sai dai mota ta zauna haka.
To.
In wannan yaro ya zo ya buɗe rumbu ya ɗebo muku wake.
To.
Ku dan casa kaɗan don Allah ka yi min ɓarnan waken nan.
To mai gida.
Don Allah fa gab da damuna fa muke yanzu.
Ba za a yi ɓarna dai ba. Eh.
Shi za mu ɗan ci mana samu maya ko kwakuta noma. Don Allah kar a yi mun ɗebo yadda za yi zo a yi ɓarnarsa.
Ƙwarai. Ba za a ɓata ba, Allah ya kiyaye, a dawo lafiya.
Ehe. To.
A gaggaishe su.
To. Nan fa, ki ce na fasa.
Ba zan manta ba, ba zan manta ba.
Ehe, na fasa.
Allah ya kiyaye.
Su je su ci muguntarsu. Ai mugunta ce fitsarin fako. Ba sai su ta yi ba.
Ƙwarai. Ka yi haƙuri dai yanzu ka bar wannan zancen a ranka.
Ki kula fa da gidan nan fa. Kin san fa yanzu ba dabba ake kiwo ba, mutum ake kiwo. Sai a faki numfashin ki a yi min muliha. Ehe. Wanda kwai ɗeban mun hatsi ni yanzu ya gama cutata. Hafiran masara tana shegiyar tsada da gangan an kai ta hana cutar mu kuma ƴar wata nake da ita a kwashe.
Gida na.
Wallahi zan je gidan ƙawata ne.
Allah da iko yake. Allah sarki. Saboda rana ko za mu dan koma daga yar inuwa inuwa ne.
To shi kenan ba shi.
Yawwa. Wato kin gane? Ina tsammanin dai kin shaida ni. Dan a nan garin dai ina ganin ba wanda bai san ni ba.
Ƙwarai ina ganin ka.
Madalla. To ni dai magana ta gaskiya. Ni dai son ki nake da aure.
Ƙwarai.
Tunda dai na san ba aure ke gare ki ba.
Sosai.
Yawo. To yanzu yaya kike gani? Ni in har kin amince, to ni hakika ina so zan aure ki.
Amma ni akwai wata matsala guda.
To wace matsala ce wannan?
Sabi kaga ana labarin uwar gidanka. Gaskiya da nake jin labari ni dai ina tsoro. Saboda ita duk matar da ka auro sai ta kore ta da asiri. Ko ce sanadin hanyar mutuwarta. To gaskiya wannan mata abin tsoro ne. Amma in ka yarda sharaɗi, in za mu haɗa wani plan da kai in shiga mata a siffan kurma yadda duk yadda za ta cuce ni zan iya ganewa. In ka yarda akan haka to shi kenan.
Ni wannan na yadda, tunda kin gani dai yanzu ai ba na zauna haka babu mace ba. Tunda kin ga ita kanta yanzu duk da cewa dai ta samu wannan matsala, amma jikin nata dai da sauƙi. Na san kuma zai kasance mata darasi.
Ai shi ne.
Eh, kin ga ita waccan ai kin ga da muka rabu, ai ban sake ma ƙoƙarin ma in ce zan neme ta ba.
Ƙwarai.
Amma da sharaɗi idan Allah Ubangiji ya ba ta sauƙi ta warware ita uwar gidan, to zan dawo da ita tunda dama auren ba mutuwa i ba, wannan larura ce ta jawo haka.
To Allah ya sauwaƙe ni dai ka ji jawabi na.
Yau.
In ka yarda akan haka to ba ji.
A'a, wannan ni na yadda, na yadda wannan ba komai wallahi.
Shi kenan.
Na ba gode, na ba gode. Sai na abin nan ko? To ko in raka ki?
To shi kenan.
Har dai da kai na ɗan yi ƴar mantuwa, ina da ɗan wani uzuri. Ga wannan ki sai cingam.
To ba da. An haɗa wahala?
A'a kai, haba la yaraddul khair illa shaytan ai.
Na gode.
To madalla, madalla, madalla. A da lafiya. Allahumma astilli bi sirkal jamil. Allah ka taimake ni akan wannan mata.
Kamata in ta dawo a san hanyar da za a bi a dare a maida ta gidan mijinta. Tunda shi mijin nan nata koyaushe ake samu ba.
Kirki kuma tun ainihi asali ya ɗauko. Ka gani? Kishiya kuma ana so a zauna da ita. Ba don saboda komai ba, saboda ko rashin lafiya tana nan miji baya nan. Ka gani ba na zai kula da ita in ba kishiyarta ba. Ko ba haka ba ne?
Yanzu haka mijin nata yana nan fa a kusa fa. Duk wannan abin da ake yanzu haka yana ji.
Eh, yanzu haka duk inda yake hankalinsa a kanta.
Saboda haka sai a yawa in ta zo sai a sa ta a gaba a yi mata faɗa a ajiye lokacin da za a maida ita.
Yanzu haka duk hankalinsa a kanta.
Yawwa.
Maƙwabta na shiga.
Maƙwabta?
Eh,
Me kike a maƙwabta?
na je gaida su iyayen.
To zo mana.
To, ga ni baba.
Yanzu dai magana da nake yi,
Ina ya kaka.
tunda Allah baki lafiya ya kamata ga babanki shi da ne kiran ki a miki faɗa domin yaron nan na san komai daren daɗewa ba za a daɗe ba za ki ga ya zo nan. Tunda Allah baki lafiya ki shirya a mai da ke gidan mijin.
To baba.
Ga ki ga babanki dai domin ta ji.
To.
Yawwa.
Ina da kyau cikin ki yi haƙuri. Kin ji ko?
Salamu alaikum.
Ki koma gidan mijinki.
Salamu alaikum.
Amma alaikum assalam.
Baba sannun ku dai.
Kina ji ko?
Yawa sannun ku.
Ki kintsa ki yi haƙuri.
An halan ma gashi ana zancen sa kin
Ki koma gidan mijinki.
Sannun ku dai.
Inda hankali ya riga ya zo ko ba haka ba ne?
Yawwa. Allah yawa sandai.
Ko?
Wannan zuwa.
Yawa sandai.
Yawwa.
Yawa. Baba sandai.
San da zuwa.
Yawa.
Sannu.
Barkan mu.
Lafiya,
Na gajiya.
Na wuni lafiya
lafiya lau.
Lafiya
ƙalau, na gajiya.
Lafiya,
lafiya kalau.
Gidan lafiya?
lafiya,
Lafiya lau.
An zo lafiya?
lafiya.
Lafiya kalau.
Ya hanya?
Alhamdulillah.
Allah ya ma albarka yaro kaji. Allah ya ma albarka.
Wannan ai ba komai baba.
Allah ya ma albarka. Eh, komai zo za mu wata zai shige ai.
Ai ba komai. Wannan haka yake.
Eh, sai haƙuri duk gaba ɗaya.
Wannan haka yake. Wannan haka yake. Ai ba komai.
Sai ki kintsa ga ki ga mijinki. A mai da ke gidan mijinki da yan rakiya je a raka ki. Amma ki rinƙa yin haƙuri, dan Allah dan Annabi a rinƙa haƙuri.
Ai babu ba sai ma da ƴan rakiya ba ta wahal da mutane ba tunda wannan abu ai ba yau aka fara ba.
Ko ba gaskiya, ai ba yau muke ba, da a ce karamar yarinya ce ma sai a ce ai rakiya.
Eh to in za a rakiyar ma aka saka yaro ya tafi da shi da wata yar gyata ma a je a raka yaro ɗakin sa, ko ba haka ba ne?
To haka ne. Eh, dai na huta sheku, ba komai wannan, ba komai.
A samu wata yar gyatuma ta je ta raka ta, da kai da ita dinnawa ne. Allah ya muku albarka gaba ɗaya.
Amin.
Ke kuma ki daure zuciyarki.
Ko mijinki ba.
Ki ciccije ki bi mijinki, ki bi aure. Ki bi aure, ki bi mijinki.
Da magana kishiya, kowa da kishiya.
Aure yau shine zama fa. Aure kuma shine
Babu ma ga ta nan ita ma ta da wata yi.
Mutane har surutu ake mun baba, ake cewa wai ina ta faman wahala akan mace, ina ta faman wahala. Na ce wannan ba komai. Domin
me nake samu albarka? Ba shi sa nake samu
Ƙwarai kuwa, domin ni na riga na dogara da abu ɗaya. Annabi ina cewa uhibli nas ma tuhibli nafsika. Ka so al'umma abin da kake so kanka. To ko ni larurar nan ta same ni, ai ba yadda zan yi. Larura tana kan kowa.
Ba shakka.
Wannan shine dalili. Ai ba komai.
Ai Allah bai gana gina gama gidan mutum ba sai da kwana ya tsaya.
Wannan haka yake.
Ko ba haka ba?
Wannan haka yake. Amin.
Yawwa.
Allah ya bada.
Amin.
Ki haƙuri ki koma gidan miji.
Amin.
Kada in sake ji.
Allah ya muku albarka.
Allah da
Kada in sake jin komai.
Ni kuma ku yafe ni, Allah da daga yau. Daman wancan ma sharrin shedan ne.
Dan na riga na sake jin wani abu tsakanin ku ke da shi, ranki zai gama ɓaci.
In Allah da ma babu
Tunda kin samu lafiya, Allah Ubangiji ya taimake ki kin samu lafiya. Kina ji ko? Zama kuma da kishiya dole ne, saboda wannan abu in idan ya riga ya faru, in mijinku baya nan kishiyar ki za ta dube ki, ko ba haka ba ne? Dan Allah a daure.
To bari Bari in ɗauko gyale na.
A ciccije.
Kayan aka kawo mu.
To.
Ai ba komai wannan.
Ba wani abu shikenan.
Abin da kai za ka faɗa ai ba zan ki ba. Allah ya musu albarka.
Yawwa.
A daure.
Baba za mu tafi eh.
Na ya fi Allah ya miki albarka.
To ku yafe ni, Allah ga Allah ba ku Shi ma kuma ya yafe ni.
Allah ya miki albarka.
A'a, ni ba
Komai ko 10 ne Allah yadda.
A'a.
In Allah yadda ko guda 1000 ne ma In ana 1000 ma Allah yadda.
A rinka yin haƙuri.
Ai ba komai.
Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya muku albarka.
To madalla. Sai an jima. Madalla. Madalla. Yawa.
A aika mun Basiru da kayan.
To.
Sai an jima ku.
To sai an jima.
Madalla.
Allah ya kiyaye.
Yawa.
Lafiya. Yawwa, Allah ya muku albarka.
Amin.
Ba a zo ba sai ta canza wani ba. Ni ba na iya ba. Yo ina dalili? Haka kawai. Yi cinka da hanka ka auren yaro shikenan kuma iya.